Maza da yawa suna tambaya na, wai ya za ka tare mace? Wane method za ka yi amfani da shi ka tare mace? Method da za ka yi amfani da shi ka tare mace yana da sauƙi. Abin da nake so ka fahimta shine akwai abin da ake nufi indirect stroke opinion approach. Indirect approach stroke opinion approach. You understand? Me nake nufi da indirect approach stroke opinion approach? Zan yi bayani. Duk lokacin da ka zo ka ga mace kana son ta, ka ga mace tana wucewa a hanya, abin da zai zo mind ɗinka shine ka yi amfani da indirect approach stroke opinion approach. So maza da yawa idan ya ga mace yana so shine yawanci maza suna amfani da direct approach. Me nake nufi da direct approach? Shine ya ga mace, ka gaskiya ina son ki, Allah zan samu namban ki, ina son ki. A cikin kashi 100, 99 na mata za su yi decline ɗin soyayyanka, ba za su karɓi soyayyanka ba. Saboda me? Su mata sai ka fahimci yarensu, su suna sai ka fahimci female psychology, ka fahimci wani irin dabaru ne za ka yi amfani da shi har ka samu mace ka aura. Misali, in ka je mata direct, za ta ga cewa ha kawai baka san ni ba, kawai ka ce kana so na farar ɗaya, za ta ji ba ta son ka. Ko da ta yi accepting soyayyanka, za ka sha wahala, ko kuma ba ta yi accepting ɗinka ba. Saboda me? Saboda ka zo mata farar ɗaya. Za ta iya accepting ɗinka maybe in tana gani kaman kana da wasu qualities. Misali, ka zo da mota ko kana da kuɗi, wasu abubuwa, za ta yi accepting naka. Wata mace za ta yi accepting ɗinka. Wata mace kuma ko me kake da shi, sai fa ka fito ka girmama ta kafin ta baka number. So me nake nufi da indirect approach? Indirect approach shine wani approach ne wanda za ka yi amfani da shi indirectly. Salamu alaikum, wa alaikum salam. You look nice and I could make more friends like you have. You look nice and I could make more friends like you. Ka gaskiya ke kalan mutanen kirki. Zan so a ce na zama somebody more than a friend to you. Zan so a ce na zama abokiyarki. Za ta tsaya tana kallon ka. Dan so ra'ayinki akan wani abu. Ina so ki bani time ko na minti 1 ne in tambaye ki wani ra'ayinka, because a tunanina na san kina da ilimi kuma kina da wayo. Jiya ni da abokina nake musu cewa wai mata sun fi son kuɗi akan soyayya. Shin da gaske mata sun fi son kuɗi akan soyayya? Za ta ce maka a'a, mata sun fi son soyayya akan kuɗi. Ko da a ce ƙarya ne kuma mata sun fi son kuɗi akan soyayya, amma ba ta gaya maka ba. Saboda me? Idan ta gaya maka, kar ka ringa mata kallon cewa ita tana son kuɗi. Allah ina neman wani ra'ayinki ne, another methods. Abokina ne mata wata yarinya ta yaudare shi, sai ya ce duka mata mayaudara ne. Ya ce duka mata mayaudara ne. Budurwan shi ne ta yaudare shi, ya ce duka mata mayaudara ne. Ni kuma na ce a'a, ba zai yiwu a ce gaba ɗaya mata mayaudara ba ne. Akwai mayaudara, akwai na kirki. Amma na ce bari zan tambayi mace in gane cewa wai shi da gaske mata mayaudara ne? Za ta yi dariya ta ce a'a, ai bara a taru a zama ɗaya ba. Na ce ai na sani, na san cewa za ki ban amsa. Yanzu amsan nan na fito daga gun bakin mace ne. Maybe zai yarda da ni. Ni na san cewa mata ba mayaudara ba ne. Ƙila shi ne aka yaudare shi sai ya ɗauka cewa duka mata mayaudara ne. You understand? Sai ka miƙa mata waya, sa min namban ki. Daman sai ka iya opinion approach, kana shine kana so ka ji ra'ayinta akan wani tambayan da kake so ka yi. Kana so ka ji ra'ayinta akan wani tambayan da kake so ka yi, shine opinion approach. Da Allah ina wani bincike ne daga makaranta aka turo ni. Shin ina so in san wani lokaci ne ya fi dacewa namiji ya yi aure? Ina fata dai ba za ki ce shekara 7 ba, don shekara na 7 ne. Za ta yi dariya. You understand? Kana shekara 30 ka ce mata shekara 7 ne, za ka yi dariya. Ta san kana so ka ba ta dariya. You understand? Ka gani, ka ba ta dariya. Amma matan da na tambaya kafin ke sun ce wai shekara 10 ma za ka iya aure. You understand? Daga hira ita mace tana so sai ka kawo mata wani abu tsokana, ba da dariya, habaici, hira mai ba da dariya kafin ta sake da kai ta yi magana da kai. Amma maza da yawa ba su sani ba. You understand? Bayan ka bata, ta baka namba, sai an jima kun tafi da ita. Kar ka kira ta a rana.
Bayan kwana 2 ko bayan kwana 2 za ka kira ta. Kar ka yi gaggawa. In ka kira ta a gun, a rana za ta ɗauka cewa wannan yana da gaggawa, ko kuma wannan ina ga a kaina ya fara neman mace, ko kuma bai taɓa neman mace mai kyau kamar ni ba. Ya rikice ya gani. Za ta kalle ka as a novice. You understand? Kuma da zarar ta yi maka wannan kallon, soyayya da kai ma ba zai yi daɗi ba, za ta yi soyayya da kai ba. Amma bayan kwana 2 za ta ce wannan gayen bai da gaggawa. Kuma ita mace, one thing da ta tsana a gun namiji shine namijin da zai nuna mata soyayya da wuri. Haɗuwa da ita kawai sai ya gaya mata abin da ke zuciyar shi. Ka zama predictable, ta gane kanka, kuma soyayyan ya mutu, natural dead, ya mutu, kuma ba ta ƙara soyayya da kai ba. Amma tana son namijin da a hankali a hankali ta gane kanshi da kanta ba tare da ya gaya mata ba. Misali, bayan ka je gida kwana 2 ka kira ta, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam." Kar ka dinga mata bayani bayani, "Kin tuna wannan gayen da ya ce kin fi kowa wayo?" You understand? Sai ka faɗi wani abun da ka gaya mata a lokacin kawai, is okay. Za ta gane, "Wow, that's very good. Na san za ki ji mamaki yadda na tare ki." You understand? Ke mace mai wayo ne. Ko da a ce ban miki bayani ba, kin fahimci abin da ke zuciya na, saboda mata masu wayo su daban suke. Iyayenmu na da su ma a haka suka samu mata. Daga hira a hanya aka samu mata, kamar da wasa abu yana zama da gaske. Kuskure ma yana iya zama alheri. Akwai abubuwa a cikin kashi biyar na fahimci kina da kashi uku zuwa huɗu. Kina da tsayi, kin iya murmushi, kina da composure, kamilci, that is composure. Sauran abubuwan ban gani ba tukunna, amma sannu da a hankali zan fahimta. Aka sata a cikin duhun kai. Ka ce sauran abubuwan ba gani ba, amma sannu a hankali za ka zo ka gane. Za ta ce, "To wani irin abu ne haka?" Za ta ringa tunani, za ta ƙoƙari ta ga tana ta caccanjawa saboda meye ne kake so ka gane. To wannan zama unpredictability ɗin nan, ka ta rasa gane ka gaba ɗaya, to ita kuma shine za ta ringa damuwa da kai. Za ta ce wannan gayen ya fita daban. He sounds smart. Ya iya magana. You understand? Yana da female psychology, yana da saurin fahimta abu. He is very smart, yana da wayewa. So haka mata suke. Shi tare mace abu ne mai sauƙi, karɓan lambar mace abu ne mai sauƙi. Maintaining soyayya wani ilimi ne na daban. Ka yi maintaining soyayya tsakaninka da mace wani ilimi ne daban. Ka fahimci mace, ka ba ta space, ka kira ta lokacin da ya kamata ka kira ta, lokacin da ya kamata ka jira ta kira ka, lokacin da ya kamata ita ya kamata ta koma tana kiranka. Komai ba kowa ne ya san wannan lokacin ba. Soyayya sai kana da wannan basiran, sai kana da wannan hikima. You understand? Kamar yadda na gaya muku, ni I'm a professional trained social worker. I'm a professional trained social worker. Na karanta social work a Federal University Lafiya. Duk wanda ya Federal University Lafiya ya gane ni. Tun kamin in je Federal University Lafiya, tun around 2008 na fara understanding female nature. Na fara karatu, na karanta female psychology. Ina da ilimin female psychology kuma I'm very good in psychology. Sannan kuma na je na karanta maslaha tsakanin mata da miji. Peace, yadda za ka kawo peace a society. Inda za ka creating maslaha tsakanin mata da miji. That is social work. Solving social problems in the society. That is abin da na je na karanta a university kenan. So ina da idea, abin da nake faɗi ina da idea, ba wai na tashi kawai nake yi ba. I have the idea and I have the knowledge. Ba wai ina bragging ba ne. No, ina isar muku da saƙo ne. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos, da Allah ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers. Allah ya taimake mu. Allah sa mun fahimta.